Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa wani sabon shirin labarun mako wanda ni Victor Mataya zan jagoranta. Kamar yadda muka saba, za mu kawo muku waiwayin manyan batutuwa da suka mamaye kafafen yaɗa labarai a makon da muke ban kwana da shi. Shugaba Bola Tinubu ya yi Allah wadai da harin kunnar bakin wake da aka kai ranar Asabar a jihar Borno da ya bayyana a matsayin ta'addanci, yayin da gwamnatin Amurka ta bayyana niyyar haɗa hannu da gwamnatin Najeriya wajen yaƙi da ta'addanci. Shugaba Tinubu ya jajanta wa iyalan waɗanda harin ya rutsa da su da kuma gwamnatin jihar Borno a cikin wata sanarwa. Shiyar Kano na hukumar FRSC ta tabbatar da hatsarin mota kan babbar hanyar Kano zuwa Zaria da ya hallaka mutum 25 tare da jikkata wasu 53. Mummunan al'amarin ya faru da kimanin ƙarfe 3:30 na asubahin Litinin. Rundunar sojin saman Najeriya ta ce jirgi mara matuki ne ya faɗi a Kaduna, ba jirgi mai saukar angulu ba kamar yadda wasu rahotanni suka nuna. Rundunar ta bayyana hakan ne bayan rahotanni da suka rawaito cewa jirgin sojin saman ƙasar mai saukar angulu ya faɗi a yankin ƙaramar hukumar Igabi da safiyar Litinin. Bankin Duniya ya amince ya baiwa Jamhuriyar Nijar tallafin dalar Amurka miliyan 350 domin ƙarfafa ayyukan noma da kiwo. Wannan na zuwa wani lokacin da farashin kayan abinci ke ci gaba da tashin gauron zabbi. Saboda haka ake ganin bunƙasa waɗannan fannoni mataki ne da ka iya taimakawa a sami wadatar abinci har ma a kai matsayin da za a iya sayarwa don samar da kuɗaɗen shiga ga al'ummar ƙasar. 'Yan bindiga sun hallaka wani malami a jami'ar tarayya ta Dutsin Ma da ke jihar Katsina. An hallaka malamin ne da sanyin safiyar Talata da misalin ƙarfe 1:30 na dare a gidansa. Shalkwatar tsaron Najeriya ta bayyana cewa hare-hare a faɗin ƙasar na rikidewa zuwa yanayi na yaki. Da yake sharhi game da munanan hare-haren bam a jihar Borno a sanarwar da ya fitar, daraktan yaɗa labaran shalkwatar tsaron Manjo Janar Edward Buba ya ce kasancewar muna cikin yanayi na yaƙi, wajibi ne a fahimci cewa wannan mummunan al'amari martani ne game da nasarorin da dakarunmu da ke aikin wanzar da zaman lafiya suke samu. Hukumomin lafiyar Najeriya sun bayyana cewa an samu ɓullar annobar kwalara har sau fiye da 2,000 a jihohin ƙasar Najeriya 33. A jawabinsa ga manema labarai game da matakan da ake ɗauka domin daƙile annobar, babban daraktan hukumar NCDC mai yaƙi da yaduwar cututtuka a Najeriya ya ce adadin waɗanda cutar ta hallaka ya kai kaso 3 cikin 100. Kociyar ƙungiyar ƙwallon kafar Najeriya ta mata Super Falcons Randy Waldrum ya zaɓi 'yan wasa da za su halarci gasar wasannin Olympics ta ƙwallon kafar mata a ƙasar Faransa. An tsara cewar tawagar za ta bar sansanin samun horon da ke Sevilla zuwa Faransa a ranar Alhamis 18 ga watan Yulin da muke ciki. Ƙungiyoyin agaji da ke aikin ceto a kan iyakar Libya da Nijar sun sanar da gano gawarwakin bakin haure da suka mutu a cikin hamadar Sahara waɗanda alamu ke nuna cewa tsananin kishin ruwa ne ya yi sanadin mutuwarsu. An saki alkaliyar babbar kotun shari'ar gargajiya ta jihar Kaduna Janet Gimba, wacce 'yan bindiga suka sace tare da 'ya'yanta huɗu. Mijin alkaliyar Musa Gimba ya tabbatar da sakin nata, sai dai ya ce ana ci gaba da yin garkuwa da 'ya'yanta uku bayan da 'yan bindigar suka hallaka babban ɗan alkaliyar mai shekaru 14 da haihuwa. Mai shari'a Simon Amobeda na babbar kotun tarayya da ke Kano ya buƙaci mai shari'a Faruk Lawan Adamu da takwararsa Zuwaira Yusuf su janye daga zama mambobi a kwamitocin binciken da gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf ya kafa domin bincikar magabacinsa Abdullahi Umar Ganduje cikin sa'o'i 48. A ranar Alhamis ɗin ne kuma Amurka ta yi bikin ranar samun 'yancin kai, inda mutane suka fito don gani wa idanunsu irin kayataccen bikin da aka gudanar a dandalin National Mall da ya haɗa da fareti, harba bindiga, kaɗe-kaɗe da raye-raye da wake-waken shahararrun mawakan ƙasar da wasan wuta mai ɗauke da launuka iri daban-daban da ya riƙa haskaka sararin samaniya. Jam'iyyar Labour ta Birtaniya ta karɓi mulki a ranar Juma'a bayan shafe sama da shekaru 10 tana adawa, inda shugaban jam'iyyar Keir Starmer ya zama Firayim Minista a hukumance. Shugabannin gwamnatocin mulkin sojan Burkina Faso, Mali da Nijar sun gudanar da taronsu na farko a ƙarƙashin inuwar ƙungiyar AES a birnin Yamai. Taron dai na da nufin jaddada haɗin kan da ke tsakanin ƙasashen uku bayan da a watan Janairun da ya gabata suka fice daga ƙungiyar ECOWAS. Ranar Lahadi ne kuma Amurka za ta kammala janye dakarunta da kayan aikinta daga sansanin sojin sama da ke Yamai, babban birnin ƙasar Nijar, a yammacin Afirka, tare da gudanar da bikin janyewar. Mataki na gaba a ajandar Amurka shine ficewarta daga wani sansanin jiragen yaƙi marasa matuki na Nijar.
Wanda aka shirya kammala shi a watan Agusta. Takaitattun labarun makon kenan, sai wani makon idan mai duka ya kai mu. A madadin duk wanda suka dafa muka kawo muku wannan shirin, ni Victor Matthias ke cewa a wuni lafiya, wassalam.